Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Gwamnatin jihar Bauchi haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki a harkokin man fetur na duniya sun shirya kafa makaranta da za ta bayar da horo na musamman ga matasan yankin domin tsarin cin gajiyar arzikin man fetur da Allah ya huwace wa jihohin Bauchi da Gombe. Farawa da iyawa, gwamnan jihar Osun Sanata Ademola Adeleke, bayan kwana ɗaya rak da rantsuwar kama aiki a matsayin sabon gwamna, ya kori ma'aikata 12,000 daga aiki tare da umarnin tuɓe rawanin wasu sarakunan gargajiya uku. A yayin da shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas ya ce mummunar fahimta mutane suka yi wa kalamansa na ko da tsiya ko da tsiya-tsiya. Dan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar NNPP Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi barazanar yin watsi da goron gayyatar kwamitin zaman lafiya a lokacin zaɓe. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Tun bayan ƙaddamar da fara haƙo ɗanyen mai a rijiyoyin man fetur da shugaba Muhammadu Buhari ya yi a yankin Kolmani da ke kan iyakar jihohin Bauchi da Gombe, masana tattalin arziki da harƙallar man fetur suka shiga nazari da fayyace hasashen yadda za ta kaya ta fuskar yadda ƙasar nan za ta amfani wannan arziki na ɗanyen mai, wanda bayanai suka ce gas ɗin da ke ƙarƙashin ƙasar wannan da'ira ya fi fetur ɗin yawa. A gefe guda an yi nazari tare da yin duba ga makomar mutanen yankin da aka gano wannan arziki na man fetur a yankin su, wanda idan ba a manta ba an ta buga misali da irin halin da yankin Niger Delta ke ciki tare da kallon barazanar tsaro da aka fuskanta daga tsageru da ke fasa bututun mai, kuma ta bayyana cewa an wofantar da makomarsu ne a baya, ga ƙasarsu ta noma tana lalacewa, matasa suna rasa madogara. Daga nan suka ɗauki makamai na yaƙin kwatar 'yanci kuma suka ci nasara har aka kafa ma'aikata guda ta ci gaban yankin Niger Delta a zamanin tsohon shugaba Umar Musa Yar'adua, wadda wannan shine ɗan ba na ɗorewar cin gajiyar arzikin man da ake haƙowa a wannan yanki ba tare da samun ƙalubale irin wanda aka riƙa gani a baya ba. Wataƙil domin yi wa tufkar hanci ya sanya gwamnatocin yankin na Bauchi da Gombe suka fara ɗaura ɗamara ta neman makomar jama'ar su tun kafin wannan aiki ya kankama, wanda a cikin tattaunawarsa da sashen Hausa na BBC, gwamnan Bauchi Sanata Bala Muhammad yake fayyace irin shirin da suka yi na haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki a wannan fage domin jama'ar su su ci gajiyar arzikin da aka samu a yankin su kafin bakin haure su mamaye komai.
Mu a matsayinmu na jihar Bauchi mun yunƙurin kafa wani babban makaranta na horar da yara da ake kiransa Oil Alkaleri Oil and Gas Skill Acquisition Center, wanda mun samu gudumawa daga manya-manyan kamfanoni na Turai irin su Schlumberger na Jamus da kuma kamfanin fetur na ƙasa wato NNPC da sauransu, wanda za su ba mu gudumawa mu zo mu horar da yara ta wajen gine-gine, ta wajen walda, sauran ayyuka na fetur, wanda ba za mu zauna kawai a ji a ɗauko mana 'yan Chinese ko wayansu wurare ba. Abin da muke so, shi talakan da yake Kolmani ya san cewa shi ɗan Najeriya ne, za a ba shi dama shi ma ya amfana da wannan arziki da ya zo wajen. Saboda haka kowane ɗan da Najeriya yana da dama ya zo ya amfana, amma abin da ya kamata mu ɗin dai mu fara amfana kafin kowa ya zo.
Excellency Sanata Bala Muhammad kenan, gwamnan jihar Bauchi. Alaƙar lamarin da fagen siyasa, idan ba a manta ba a makon jiya aka jiyo gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar shi ma na yi wa jama'arsa albishir cewa idan har suka zaɓi Jagaban Asiwaju Bola Tinubu, wato ɗan takararsa na shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, to fa shi ma zai haƙa musu rijiyar man fetur domin akwai wannan arziki birjik a ƙarƙashin ƙasar su. Sai dai kuma idan ba a manta ba wannan lafazi na gwamna ya janyo cece kuce har ma wasu daga cikin mutanen Jigawa, musamman ma daga gidan hamayya a jam'iyyar PDP, suna ganin kalaman a matsayin wani sabon salo na yaudarar tunanin al'umma. To amma ba wai iya gwamnan Jigawan ne kaɗai da irin wannan hasashe kan nagartar Tinubu da kuma yiwuwar jajircewarsa domin fitowa 'yan Najeriya kitse daga wuta ba. Shi ma gwamna Ganduje na jihar Kano ko a makon jiya an jiyo yana bayyana nagartar Tinubu da Kashim Shettima, cewar riƙon Najeriya sai gogaggu irin su, ba wai sauran 'yan takara da karansu bai kai tsaiko ba.
Wanda kuma ba wai ga iya shi kaɗai gwamna ba, cikin waɗanda aka dangawa amanar yi wa takarar Tinubu Shettima hidima, idan ba a manta ba, akwai Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi, shugaban kwamitin kula da ƙungiyoyin yaɗa an gizo a yankin Arewa maso Yamma na takarar Tinubu Shettima. A wata ziyarar girmamawa da ya jagoranci 'yan kwamitin sa zuwa ga tsohon mataimakin gwamnan Kano, wato Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo Ruwa Baba. Baffa Babba ya ce sanin darajar goro ya sa suka lulluɓa masa algarara ko don neman albarka.
Wannan ziyara ta zama wajibi saboda al'amari na siyasa irin wannan matakin kan ɗaki ne, dole sai an taru. Kuma mai girma gwamna ya yi umarni da na nemi mutane, stakeholders, kusufa kusufa, guri guri. To sai na ga kafin na ce komai ya kamata in fara neman albarkar Baba Musa Gwadabe, sannan kuma na nemi albarkar ka kafin na je ko ina. Na nemi, mun gana da Alhaji Musa Gwadabe, Baba Allah ya kara masa lafiya, ya sa albarka, ya yi addu'a. Na gaya masa dukkan abubuwan da muke ciki, na kuma gaya masa zan neme ka, sannan zan ci gaba da neman sauran al'umma a matakai daban-daban don neman tubarraki a cikin wannan al'amari na yaƙin neman zaɓe. Allah Ubangiji ya ba mu nasara.
Kammala jawabin Honorable Baffa Babba Ɗan Agundin, sai shi ma Ruwa Baba ya fara magantuwa, yana mai cewa mutuntawar da aka yi musu dole su bayar da gudunmawar da ta dace, musamman ganin yadda shi kansa Tinubun ya karrama jihar Kano wajen zaɓo masu bashi gudunmawa a wannan tafiya.
Mai girma Bola, ɗan takararmu na shugaban ƙasa, ya yi magana a Legas, ya ce inda yake sa rai zai fi samun ƙuri'a jiha shida ce ƙuri'a ta za ta fi ko ta ina yawa. A cikin jiha shida nan Kano na ciki. Sai aka yi sa'a wanda zai daɗa tattaro ƙuri'an nan ta Kano, Honorable Baffa Babba Ɗan Agundi, shine mai matasa, shi aiki yake ba dare ba rana. Kowa ya san matsayinsa a wannan tafiya tamu ta ATM Gwarzo. Na tabbatar karatun nan daga nan gidan ya ɗauke shi. Tunda ya je wajen Baba Musa Gwadabe ya nemo albarka, mu ma mun sa masa albarka. Za mu ba shi goyon baya 100%. Wannan wakilci da ka gani shugabanci ne na coordinators na ATM Gwarzo local gama 44 na jihar Kano da kuma shugabancin ta na jiha gaba ɗaya.
Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo kenan, tsohon mataimakin gwamnan Kano. To amma a wajen wasu tarurruka na yaɗa manufa da yaƙin neman zaɓen 'yan takarar jam'iyyar ta APC, idan ba a manta ba, an jiyo shugaban jam'iyyar na Kano Abdullahi Abbas na jaddada irin lafazin da ya ce an ce ya daina faɗa, amma ko da tsiya ko da tsiya-tsiya, ko ana ha maza ha mata, ko me za a yi ko me zai faru, komai ta fanjama fanjam, ma'ana wai sai sun kai labari. Hatta wasu daga cikin mutanen yankin da shugaban jam'iyyar ya yi irin wancan lafazi sun shigo wannan fili suna tar da Allah wadai da wancan barin zance, domin a cewar Lawan Sofe ɗan masanin Gaya, suna neman tsari da irin wannan siyasa.
Da aka jawo mana alkaba'i, aka kirawo mana tsiya da tsiya tsiya, aka jawo mana zato, mu muna a'udhu billahi minal tsiya wal tsiya tsiya, a'udhu billahi minal tsiya wal tsiya tsiya. Kuma da bakin sai ke cewa an dungure shi, an hana shi faɗa. Kaga malaman Kano da attajiran Kano da shehunan Kano da sarakan Kano sun mar faɗa ya ƙiji. Ita fa kiran tsiya da tsiya tsiya fa ga baki ɗan ka ɗauke ta bayi wa Allah izgilanci ne. Ka gani ke ma baya roƙon Allah su ba su nasara, kawai da tsiya da tsiya suke ne su zaɓe.
Wala Allah mai sauraro ya iya cewa ko taron da suka yi ne ya motsa garin naku har ya sa kuke irin wannan sumbatu.
To ya motsa gari gwamna ya Allah dare taron harkar nan fa bana jihadi ce a duk mutumin da ya taimaka a APC ta faɗi ƙasa to yayi jihadi, ladan sai na gurin Allah sai ya je.
Alhaji Lawan Sofe ɗan masanin Gaya, jigon siyasa a yankin ƙaramar hukumar Gaya. Kamar yadda kuka ji, kalaman Abdullahi Abbas ɗin sun zo a matsayin kalaman ƙiyayya da tunziri a tsakanin wasu 'yan siyasar, musamman ma dai jagororin jam'iyyar NNPP, inda shi ma shugabansu Umaru Haruna Doguwa ya ce idan biki ne mun karɓa, idan ma gayyata ce mun amsa, duk wanda ya ce kule sai mun ce cas. Wadda kalaman ɓangarorin biyu sun ɗaga hankalin aƙilan mutane masu aƙidar siyasa ba da gaba ba da ke fatan a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Wannan ta sa ƙungiyoyin fafutuka da na kare haƙƙin ɗan adam suke ta kiraye-kiraye ga hukumomin tsaro cewa lallai a gaggauta gayyatar waɗannan mutane biyu, domin suna neman haifar da gagarumar matsala a harkar siyasar jihar Kano. Wanda kuma bayan kiran ne aka jiyo shugaban APC na Kanan Abdullahi Abbas cikin wata tattaunawarsa da sashen Hausa na BBC yana lashe amansa tare da yin mi'ara koma baya, inda ya ce shi fa mummunar fahimta ce kawai aka yi wa kalamansa, ba wai ya ce ko da tsiya-tsiya ne da nufin tayar da husuma ba.
Mece ce tsiya? Tsiya tsiya takobi ce? Tsiya tsiya mashi ne? Tsiya tsiya wuka ce ko bindiga ce tsiya tsiya? Ai dagewa ce, lalle ka tsaya sai ka yi ƙoƙari an ci zaɓe. Abin da ake nufi kenan. Su abokan hamayyar mu ai shekiyanci ne, sun san me muke nufi. Ai ce ba ƙuri'a ake mu, ita ce tsiya tsiyar. Ai wannan ƙuri'a ita ce tsiya tsiya za mu saka musu. Kuma muna ga musu zaɓe ne za a yi falan ɗaya. Ai wancan karan an sha mu mun warke, inconclusive ɗin cutar mu suka yi. To sai wa muke wannan, ba za mu bari a kuma yin wannan ba. Kuma muna maimaita, ba za mu bari a kuma cutar mu ba. Saboda haka ya kamata mutane su gane ba kalma ce ta husuma ba. Ya mutumin da ya fito mai asali irin nawa za a ringa tunanin zai husuma? Ai mu fi kowa son a zauna lafiya. Wannan kalmomi ne na burga na dan siyasa. Ai in mutum ba dan Kano ba ne, bai san siyasar Kano ba, ba zai gane me muke nufi ba, ya muke siyasa. Haka siyasa Abubakar mu da ke faɗa rigima ake. Mutane ku tsaya ku kare ƙuri'ar ku. Wannan ba za mu daina faɗar sa ba, kuma duk duniya haka ake yi.
To a faɗi waɗannan kalaman mana, ba cewa ko da tsiya-tsiya sai kun ci zaɓe ba.
To ai kana magana da Bahaushe wanda ya gane, ai kalmomi ne na Hausa, kalmomi ne kowa da yanda yake language ɗinsa yake faɗan abu. Ai sako ne, shi wanda ake gaya saƙon ai ya san me ake nufi.
Honorable Abdullahi Abbas kenan, shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Yadda tarkatarkar siyasar jihar Kano ke kasancewa ita ce ta kai gabar da muka ji ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na barazanar ƙauracewa taron saka hannu akan yarjejeniyar zaman lafiya lokacin zaɓe. Abba Kabiru Yusuf, cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunsa Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya ce muddin ba a gaggauta kamawa tare da ladabtar da shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas ba, kada ma a yi tunanin zai je wajen saka hannu a wata yarjejeniya, domin za ta bayu gare su cewa hukumomi suna marawa jam'iyya mai mulki baya ne wajen yaɗa kalaman tunziri da tayar da zaune tsaye da nufin a tsoratar da 'yan hamayya. Sanarwar ta zargi Abdullahi Abbas da kitsa wutar fitina wacce za ta iya shafar mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, ta hanyar umartar ɗansa mai suna Sani Abdullahi Abbas da aka fi sani da inkiyar Oci ɗan daba da makusancinsa Junaidu Abdulhamid tare da tawagar wasu 'yan dabar da suke take musu baya su wajen 50 suka farwa gidan ɗan takarar gwamnan NNPP ɗin da ke Caranci da kuma ofishinsa na yaƙin neman zaɓe da ke wannan mazaɓa, har suka jikkata wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar a ranar 12 ga wannan wata na Nuwamba, kuma suka aikata wannan aika-aika da goyon bayan wani jami'in ɗan sanda mai suna Rayyanu da ke aiki a ofishin 'yan sanda na Gwale. Sanarwar ta ƙara da cewa irin waɗannan har-hare sun kai shi ga ofisoshin yaƙin neman zaɓen NNPP ɗin da ke wasu sassa na ƙananan hukumomin Gwale da ƙaramar hukumar birnin Kano, wanda mutanen da suka illata a wannan hari wasunsu na asibiti a kwance suna karɓar magani. Kuma a cewar sanarwar, duk da ƙoƙarin kwamishinan 'yan sandan Kano na ganin an yi siyasa mai tsafta, sai gashi DPO na Gwale da Municipal suna taimakawa 'yan dabar siyasa suna yi wa jama'a aika-aika. A don haka muddin hukumomin tsaro da dukkanin masu ruwa da tsaki kan wannan al'amari ba su gaggauta ɗaukar mataki akan shugaban APC na Kano Abdullahi Abbas da ɗansa ba da kuma dukkanin masu mara musu baya a kunshin gwamnati, ba mu da zaɓin da ya wuce barin mutanenmu da ake cutarwa su ɗauki matakin kare kai. A cewar ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. To amma wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar ta APC a Kano suna ci gaba da yaba wa shugaban nasu ne, wato Honorable Abdullahi Abbas, har ma suna ganin cewa jajircewarsa ce za ta zama silar samun nasarar zaɓe a 2023. Aminu Muhammad Mandawari yana ganin cewa gwamnatin su ta yi rawar gani, kuma muddin talakawa sun yi karatun nutsuwa za su gane cewa ita ce ta dace da su idan lokacin zaɓe ya zo.
Ina yaba mai girma jagoranmu, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, mutum ne mai ƙoƙari, mai juriya kuma jarumi, tun da wanda ya tsaya lungu da sako ba dare ba rana don tallata manufofin wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka. Haka kuma ina kira ga al'ummar jihar Kano, maza da mata, ranar zaɓe ku fito ku zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo, saboda kowa ya san Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai ganin girman na gaba, ko mutum ne wanda ya riƙe mukamai daban-daban, kuma jihar Kano irin su take buƙata. Na haka muke kira gare ku, kada ku je ku yi zaɓen tumin dare, ku zaɓi wanda za su ci mutuncin ku ko su kore ku daga aiki ko su dinga takura muku da abubuwa daban-daban. Gwamnatin mu kowa san gwamnati wata ta kare haƙƙin ma'aikata, babu barazanar kora, ga kuma ainihin haɓaka ilimi a wannan jihar tamu, kamar inda mai girma gwamna ya ƙaddamar da shirin ba da ilimi kyauta kuma dole a jihar Kano tamu mai albarka.
Alhaji Aminu Muhammad Mandawari kenan, sakataren ilimi na karamar hukumar Gwale. Bahaushe dai yana cewa wani ma ya rawa bare dan makaɗi, ba wai ga shi kaɗai ba, su ma kusoshin gwamnatin Kanan irin su kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman, wato Honorable Kabiru Muhammadu Tarauni, yana ci gaba da yaɗa manufar jan ra'ayin jama'a daga jerin masu kawo ziyara da yake karɓa a ofishinsa, waɗanda suke fatan alheri da kuma fatan gwamnatin APC ta ɗore a gadon mulki. Shugaban ƙungiyar APC Media Forum na ƙaramar hukumar birnin Kano, Rabiu Eme ya kasai, lokacin da ya jagoranci 'yan tawagarsa zuwa ofishin Komai da Ruwanka, ya ce da haɗin kan jajirtattu irin su Honorable Commissioner za su yi aiki tukuru domin ganin sun kai ga gaci a shekarar zaɓe mai zuwa.
Mai girma kwamishina, tarihinka yana da yawa domin ka yi majalisa a Tarauni, kuma wannan majalisa da kai ka riƙe al'umma. Shi yasa mai girma gwamna iduba cewa zai ɗauko wannan zai ci gaba da riƙe amana a nan, kuma da yardar Allah mun san wannan amana da ka riƙe, nan gaba kaɗan da izinin Allah abin da za a yi ma zai fi wannan. Sannan muna gode wa mai girma gwamna, mu sojojin baka, yadda mai girma gwamna i tsaya i mana aikace-aikace a jihar Kano lungu da saƙo, wanda duk ɗan adawa a jihar Kano idan kana faɗar aikin mai girma gwamna ba shi da bakin magana. Domin mu wannan abu da mai girma gwamna yi shine ya fitar da mu kunya, muke iya shiga ko ina da ina lungu da saƙo, kuma ba mu da fargaba. Kowace jiha muka ji a Najeriya ba gwamnan da ya fi Dr. Abdullahi Umar Ganduje aiki.
Kammala jawabin Rabiu Eme ya kasai ɗin, sai muka ji shi ma kwamishina Honorable Kabiru Muhammadu Tarauni na fara tabbatar da cewa irin goyon bayan da suke gani a cikin tafiyar Gandujiya halacci, hakan dole ya kwantar musu da hankali kan batun samun nasarar zaɓe.
Hakika municipal tana da manyan zarata sojojin baka tallata aikin mai girma gwamna, sannan kun yi fice wajen tallar 'yan takararmu masu nagarta, mutanen arziki. 'Yan takararmu akwai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, damuna baki mugunta wake dan wuri, mutumin kirki ne kuma ya san aikin gwamnati tun daga grassroots. Da shi da mataimakinsa kwamandan kwamandoji. Shi kwamanda kullum naka ce shi hannunsa kamar auduga yake, abu ɗaya yake, katanga gishiri ne, kowa ya taɓa ki sai ya lasa. Ina son tabbatar muku idan aka zaɓe su wannan bayan Allah suka zama gwamna da mataimaki, za su saki kayan aiki a taimaki 'yan jam'iyya. Kuma 'yan midiya namu, kakaku ta yanke saƙa, in Allah da za ku shiga roman demokradiyya, ba don komai ba saboda mun san irin gwagwarmayar da kuka yi wajen kare wannan mutunci na wannan jagori namu.
Honorable Kabiru Muhammadu Tarauni kenan, kwamishinan ma'aikatar ayyuka na musamman a gwamnatin Kano. A yayin da suke shirin ɗorewa a kan gadon mulki, makamanciyar wannan ziyara mun jita ga wasu magoya bayan siyasar gidan waraka da ke hidima a kafafen yada labarai, har ma jagoran NNPP Media Forum a shiyar Kano ta Kudu, Sani Yalo Gujiya, ke fayyace irin yadda za su yi tsayuwar daka har sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi.
Duk wani ɗan ƙungiyar NNPP Media Forum na gidan Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, mun kwance takunkumi a kafafen yada labarai. Daga rana irin ta yau za mu tallata mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za mu tallata mai girma Abba Gida Gida, za mu tallata mai girma Sanata Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, za mu tallata 'yan takarkarin 'yan majalisunmu na tarayya, za mu tallata 'yan takarkarin 'yan majalisunmu na jiha na Kano ta Kudu. Mu ne wanda za mu fito kafafen yada labarai mu gaya wa al'umma ingancin 'yan takarkarin nan. Mu kira ga duk wani ɗan Kano ta Kudu, zaɓe ne na 2023 wanda za a yi tsakanin ga cuta.
Matashi Sani Yalo Gujiya kenan, shugaban ƙungiyar NNPP Media Forum a yankin Kano ta Kudu. Kuma shi ma Honorable Kawu Sumaila ya ce idan Allah ya so zai zama waraka ga duk waɗanda suke fama da cutar siyasa mara jin magani tsawon shekaru.
Muna da masaniya yadda suke yin ƙoƙari da lokacinsu da kuɗinsu da tunaninsu domin su ga wannan al'amari ya samu an tsamo wannan yanki namu na Kano ta Kudu daga halin da yake ciki. Mu gaba ɗayanmu mun yadda akwai abubuwa da yawa da za mu yi tallan kanmu da shi tafiyar mu ta NNPP da wannan takarkaru namu a Kano ta Kudu. Yaya halin ilimin mu yake ciki, ya halin harkar lafiya yake ciki a Kano ta Kudu, ya hanyoyi suke ciki, ya ruwan sha yake ciki, ya maganar samawa matasa aikin yi, ya maganar tsaro da irin waɗannan abubuwa gaba ɗaya shine abin da muka yadda muka yanke da mu da su, kuma a kansa za mu tafi. Allah ya duba al'amarinmu ya biya mana bukatu.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. Shi kuwa ɗan takarar majalisar tarayya na Kumbotso a jam'iyyar PRP, Khalid Shatima. Mun ji wata ganawa da shi ma yayi da mata iyayen marayu a unguwar Gaida da ke mazaɓar Caranci. Gabar da ya bayar da aikin yi da kuma tallafi ga mata biyar cikin waɗannan iyayen marayu.
Maraya, duk wanda aka ce shafa kan maraya kurin kai mai annabi ya ce, ba fa ana nufin kawai ka dan shafa kan shi nan ya tafi ba, ka jibanci al'amarinsa. Allah kaɗai ya san abin da zaka jirba na alheri. Wannan ta sa muka ce mu a tsarinmu da yadda Allah mu duk wata za mu ringa taimakawa marayu da iyayensu mata. Duk mun yi tsari da za mu bi kowa. Gobe ma da yadda Allah wani za mu je. Na gaya mishi darakta cewa a ba mu iyayen marayu guda uku za mu ba su aiki da yadda Allah. Na ce a ƙara guda biyu akan wannan guda ukun ya zama guda biyar. Daga ranar Litinin za su fara aiki. Kamar yadda na faɗa cewa mu tafiyan mu ba ma enticing kowa da kuɗi. Mutunci ya fi kuɗi. Zo ka ci tuwo ya fi cin tuwon daɗi. Za a ba wa leader ₦20,000. Wannan kawai sadakin so ne aka ce kyauta. Idan kuka zaɓi Mai Taskira ba za ku yi baƙin ciki ba.
Khalid Muhammad Shatima kenan, kuma kammala jawabin sake da wuya sai shugabar mata ta tafiyar Khalid ɗin a gaida Hajiya Amina Uba Alasan ta fara jawabin godiya da cikakken yaƙinin bashi gudunmawar da ta dace idan lokaci ya yi.
Mai Taskira kowa ya san shi, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai kula da marayu, dukkan inda talaka yake zai bi shi ya taimaka mai. Mu mata mu ne gida, dukkan inda ƙuri'ar ku take ku nemo ku dangwalawa PRP Honorable Khalid Shatima Mai Taskira, kuma insha Allah za mu raka shi House of Representative domin shi mai tausayin mata ne. Mu tsaya, mu tsare, mu kafe sai Mai Taskira.
Hajiya Amina Uba Alasan kenan, shugabar mata ta tafiyar siyasar gidan Khalid Shatima, wato ɗan takarar majalisar tarayya na PRP a yankin Kumbotso. Hakan kuwa na zuwa ne a gabar da shi ma ɗan takarar majalisar jiha na Sumaila Suyuɗi Nasiru Ziyara ke ci gaba da zagayen yaɗa manufa, inda muka jiyo shi a mazaɓar masu yana ƙaddamar da aikin fitilun sola a garin Dagora cikin salo irin na gaisuwa gami da roƙon iri.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake ƙaddamar da sa sololi a garin Dagora mai muhimmanci. Wannan gari yana da muhimmanci a wajen fidda amfanin gona domin duk barkonan da ake sha a ƙasar nan ana haura da shi ƙasashen waje, daga wannan gari na Dagora ake fidda wannan barkono. Abin mamaki, na biyo wannan hanya sai na ga akwai ɗan majalisa wanda yake ɗan mazaɓan nan ne, sai da kansila shekara 4, ya yi ciyaman shekara 8, yanzu yana kan ɗan majalisar jiha shekara 8, amma hanya daga Gani zuwa Dagora ta gagara. To ina kira ga garin na Dagora, idan zaɓe ya zo kowa ya ɗauko katinsa na zaɓe ya je ya zaɓi jam'iyyar SDP mai alamar.
Suyuɗi Nasir Ziyara kenan, ɗan takarar majalisar dokokin Kano na jam'iyyar SDP a yankin ƙaramar hukumar Sumaila. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jihar Jigawa domin jin wainar da ake toyawa a ƙungiyar Gobe ta Allah ce Santurakin Dutse. Amma kafin nan bari mu ji kalaman Bashir Shata Kabu wanda ya leƙo daga yankin Kano ta Arewa, yana mai jinjinawa ƙoƙarin wasu hadimai da suke riƙe 'yan jam'iyya da kuma yi wa jama'a hidima irin su Isa 'yan Baba.
Wannan abubuwan da ake na titi Kwatafila zuwa Sabon Garin Gamo da Isa 'Yan Baba aka dawo da wannan aikin, muna godiya kuma muna fatan alkhairi. Wannan tsarin muke so a ringe wa al'umma a ci gaba da yinsa. Abin da Isa 'Yan Baba yake yi shine siyasa, ba mutane su je su makale a jikin dan takara ba kamar Nasir Isu Gawuna nan da Murtala Silangaro. Wannan tsarin ba haka ake ba. Abin da su 'Yan Baban nan suke a ofis ɗinsa, a gidansa, ka je ka tadda mutane sama da ɗaruruwa suna jiransa. Wannan ita ce tafiya da ake ta siyasa, ita ce ta yadda za a janyo mutane, ba ku zo ku samu hoto ɗaya ba, ku billboard, ku kawo jikin gidan ɗan takara, ku ta abubuwa. Ba irin su ake so ba, irin abin da su Isa 'Yan Baba suke shine tsari da ake yi. Wannan aikin da kake mana Katafila ɗin nan zuwa Sabon Garin Gamo shi ake so a siyasa, a kyautata wa 'yan siyasa, a kyautata al'umma.
Bashir Shata Kabo, ɗan siyasa a nan Kano. Da wannan kuma sai mu leƙa jihar Jigawa inda muka ji shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce Santurakin Dutse, wato Adamu Indallahi Harba Sabuwa, yayin wata ganawa da ɓangarori daban-daban na magoya bayan jam'iyyar PDP a mazaɓarsa ta Harbo, domin dai sai ta tafiya kan yadda PDP za ta samu nasara a babban zaɓe mai zuwa. Wanda a yayin ganawarsa da shugabannin makarantar matan aure ta Zadul Ma'ad Islamiyya yake fayyace manufofin da ɗan takarar gwamna Santurakin Dutse zai mayar da hankali idan har aka zaɓe shi a watar shekara da ake wa tanadi.
Ba ni ne zan faɗi ina na dosa ba, ku na nan gurin ku ne za ku faɗa Alhaji Adamu kuma meye manufata, me nake son yi, ku za ku ba wa 'yan uwanku mata labari. Don haka da yardar Allah, 'yan matsaloli na wannan makaranta ta mai tarin albarka, daga yau insha Allah mun sa a gaba har sai mun ga bayan duka matsalolin da suke ciki. Kuma muna albishir kan cewa wannan abu mu ne za mu yi wa kanmu, za mu yi wa jikokinmu ne. Matan garin nan za su zama masu daraja saboda ƙwazo a kan ilimi. Haddace Alƙur'ani kuma a ɗauki wannan 'yar A bawa wanda ba zai iya ba. Za mu kai ga wannan gabar da yardar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara.
Kammala jawabin Adamu Indallahi Harbo Sabuwa ɗin, sai shi ma shugaban garuruwan yankin Harbo da kewaye, wato Alhaji Shehu Idris, ke bayyana jin daɗi da wannan ganawa da kuma ƙudurin tallafawa karatun matasan yankin su da Adamu Indallahi ke da shi, inda ya ce sai inda ƙarfinsu ya ƙare wajen bayar da gudunmawa a wannan tafiya.
Ku duba, sama da mutum 40 'yan Harbo suna gindinsa, yaransa suna cin abinci a Kano. In ba ta shafe ka ta nan ba, za ta shafe ka ta nan. Ba ni da ko ɗaya a wurin Alhaji Adamu. Amma tun da gaskiya ya ɗauka da taimakon mutane, wallahi ɗan uwana ne. Na bar duk wani mutum da yake tunanin ci gaban kansa ba ci gaban garinmu ba, kowa yana bar shi. Wanda duk zai kawo min ci gaba ya gyara min zuri'ata inda aka yi su, wallahi ta shi nake yi. Mu muka sayar masa da fili kwanan baya a can, yake cewa, "Alhaji, ai ka san ba gida zan yi ba a Harbo, ni na gama maganar gida. Tunani na makarantun da suke Harbo ya za a yi da su zuwa gaba. Muna son mu gina abin da muna cikin kabari Allah ya riƙa kai mana lada." In Allah ya yarda, ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba wajen fitowa ku zaɓi ra'ayin da Alhaji Adamu yake yi, insha Allah.
Alhaji Shehu Idris History kenan, shugaban ƙungiyar ci gaban garuruwan da ke yankin Harbo da kewaye.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.